Wato kullum dai a online space ɗin nan abubuwa na ban mamaki muke ganin da ba mu taɓa ganin makamancinsu ba na hanyar making money online. Abin da ba mu taɓa tsammani ba, wanda ba za mu yi making, wanda za mu ke tunanin cewa wannan ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum zai yi making money da shi ba, sai kuma ya zama cewa shine abin da ake making money da shi online. Kamar 2025, 2024, I mean, kaga mun yi making money, a lot of money da Telegram, inda ake yin mining Telegram da airdrops a Telegram. An yi making kuɗi sosai, wanda suka jajirce suka yi making kuɗi sosai. Yanzu kuma 2024 ɗin shi kuma sai zo da sabon salo, shi kuma za ka yi making kuɗi a cikin wannan application ɗin naka na WhatsApp. Wannan fa application naka na WhatsApp fa, imagine application ɗin da chatting kawai mutum yake da sauransu a ciki, amma kuma yanzu ya koma kuma application da mutum zai making money da shi online. To yanzu in har a ce chatting kaɗai kake a cikin WhatsApp ɗinka, to ina gaggawa sanar da kai cewa WhatsApp ya wuce gurin chatting. WhatsApp ya kai yanzu matakin da za ka yi business da shi, ka samu kuɗin da baka taɓa tsammani da shi ba. Za ka iya samun kuɗin da ya kai ₦3,000 kullum in dai har kai leverage akan wannan abin da na gaya maka. Amma mafi yawancin mutanen ba su san yadda za su yi wannan abun ba, shi yasa na tsaya ne wannan bidiyon. Sannan kuma a cikin bidiyon nan zan muku cikakken bayani yadda za ku iya making wannan money ta hanyar amfani da wannan application ɗin naku na WhatsApp. Abin da nake so kawai shine ku biyo ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe. Kada ku yi skipping kowane part. Sa'an nan kuma ku yi subscribe wannan channel ɗin nan idan ba ku subscribe ba, ku yi like wannan bidiyon, ku yi sharing. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je in nuna muku bidiyon. Farko da za ka fara yi shine bayan kana cikin kallon bidiyon, za ka zo ka taɓa wannan guraren da kake ganin more ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, za ka ga na saka maka link ɗin a nan guraren. A nan guraren zan saka muku link ɗin, zan ce muku ga link ɗin. Bayan ka taɓa link ɗin da na taɓa da nuna maka, zai kawo ka gurare kamar haka yadda kake gani nan guraren. Shine guraren da zai kawo ka. To wannan guraren da ya kawo ka guraren zaɓi guda biyu. Na farko shine login, na biyu kuma shine register. Na farko kenan, idan kana da account za ka yi login, kuma baka taɓa buɗewa za ka yi register. To amma kuma a farko za ku yi wani verification, za ku gani ya nuna muku wani abu, kuna danna verification ne za mu gani a gaba. Inda aka danna gurin register nan, aka zo nan guraren sai ka saka number wayanka, kamar misali haka za ka saka number wayanka, nan kuma sai ka saka email ɗinka da kake amfani da shi. Ka saka email ɗinka nan guraren kuma sai ka saka password ɗin da ya maka kamar guda shida zuwa sama. Nan guraren kuma sai ka bar shi blank ko baka sa komai ba yayi. Bayan ka gama sakawa wannan guraren verification ɗin, za ka ga ya nuna maka haka. Ya nuna maka gurin verification ɗin yana kamar saboda na saka abubuwan da ba daidai ba ne. To in dai ka saka komai daidai haka, nan guraren zai gama verification, zai nuna maka ka saka danna wannan alamar register. Kana taɓa alamar register nan kawai zai register. Ka yi register zai kawo ka gurare kamar haka yadda kake ganin nawa, zai kawo ka gurare kamar haka. Abu na farko da za ka fara yi a nan guraren shine za ka zo guraren da kake ganin zai kawo kamar guraren nan, za ka taɓa guraren da kake ganin home ɗin nan. Bayan ka taɓa wannan guraren da kake ganin new user bonus ɗin nan, za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa new user bonus ɗin, za ka zo guraren sign up for wannan ɗin za ka ga already sun riga sun baka. Sai ka zo gurin complete a simple questionnaire, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, a nan guraren za su maka tambayoyi kamar "Where did you know about the WAP Plus platform?" A ina ka san wannan platform ɗin na WAP Plus? Farko sun ce recommend by family friend, ma'ana abokai da ƴan uwa ne suka gaya maka shi. Na biyu kuma video website to see, kamar yadda kake kallo kenan a cikin wannan bidiyon. Za ka iya zaɓen na biyun nan ko kuma ka zaɓi duk wanda kake so. Tambaya na biyu kuma suka ce did you know that you can earn money by doing tasks manually using WhatsApp on the platform? Shin ka san cewa za ka iya samun kuɗi bayan ta hanyar yin task kawai a cikin WhatsApp a wannan platform ɗin? Za ka iya ce musu yes kuma za ka iya ce musu no, amma ni a nan zan ce yes. Sai suka ƙara tambaya na uku suka ce do you know and have USDT for payment and have used USDT for payment? Shin ka taɓa yin amfani da dala gurin yin making payment? Na farko suka ce na farko answer don't know, no, never used, baka taɓa amfani da shi ba. To nan guraren zan saka don't know na farko kenan. Na biyu kuma suka ce how old are you? Shekarun ka nawa? Na farko 10 zuwa 18, na biyu 19 zuwa 25, na biyu 26 zuwa 32. Ni zan zaɓi na farko kenan a nan gurin saboda shekaruna kenan. Nan sai kuma suka ƙara tambaya suka ce what is your current occupation? Me aikin ka? Student ne kai, staff ne, housewife ne, unemployed or other? Zaka iya zaɓen student a na farkon nan saboda ni student ne. Wannan su kuma suka ce how much do you earn per month? Nawa kake samu a duk wata? Dubu naira babu zuwa 50,000 ne ko da kuma gashi nan dai sai ka zaɓa. Ni zan zaɓi na farko. Na biyu kuma suka ce wa your gender, mace ne kai ko namiji? Zan zaɓi namiji, sai in danna gurin submit ɗin nan. Bayan na gurin submit za ya saka mun success, data is being processed. To shi kenan, zan taɓa guraren nan sai in receiving naira kuɗin da suka bani ta hanyar wannan abun, shi kenan. Sai na uku kuma za mu ƙara taɓawa. Na uku kuma shine visit the platform introduction. Za ka zo ka taɓa wannan abun kamar yadda kuke gani. Zai rinƙa zuwa yana loading ɗin, za ka karanta wannan abun idan ka ga dama, kuma ba ga dama ko za ka rinƙa taɓa wannan abun. Wannan abun ko za ka rinƙa taɓa shi yana wucewa wannan next ɗin, za ka rinƙa taɓa next ɗin nan. Za ka rinƙa taɓa next ɗin nan duk bayan wannan second huɗun idan yayi. Duk bayan second 4 idan yayi yana gamawa za ka taɓa next. Kamar yadda kuke gani.
Zamu yanzu wannan shine na ƙarshe da zai nuna mana. Za mu taɓa next. To shikenan, mun gama da shi ma wannan ɗin. Za mu zo gurin nan mai receiving abin da suka bamu. Na uku kuma shine login WhatsApp. Shine inda za ka yi login ɗin WhatsApp ɗinka. To abin da za ka yi shine za ka zo gurin nan ka taɓa wannan login WhatsApp ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa wannan gurin da kake ganin login WhatsApp ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo gurin nan. Kuna ga kamar yadda kuke ganin operation tips ɗin nan, zai yi operation na operating. Kamar yadda kuka sani, verification ɗin namu already tun gurin shi farkon shiga kun ga wani yana muku verifying ɗin nan. To daman shine saboda platforms ɗin haka tsarin su yake. Saboda su verifying kai mutum ne ko ba kai mutum ba mutum ba ne. Robots ne. Kamar yadda kuke gani nan ya gama verifying. Da fa zamu da farko sun ce mana za mu yi link WhatsApp, za mu yi link da QR code, code number. To mu a nan gwaran za mu yi linking da number ne, sai mu taɓa na biyu. A nan gwaran abin da za ka yi shine za ka zo gwaran nan sai ka saka number wayanka. Ka saka number wayanka kamar haka, misali ka saka number wayanka. Bayan ka saka number wayanka, sai ka taɓa wannan alamar ta get code. Bayan ka taɓa wannan alamar ta get code a nan gwaran haka, kamar yadda kuke gani zai yi loading. In dai WhatsApp ɗin na cikin wayanka, za ka ga WhatsApp ɗin ma kawai sun maka alert a cikin wayanka. Bayan sun maka alert a cikin wayanka, abin da za ka yi shine kawai za ka fita, sai ka koma cikin WhatsApp ɗin naka. Bayan ka koma cikin WhatsApp ɗin naka, sai ka zo ka taɓa wannan three dots ɗin da suke sama guda uku nan. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan, sai ka taɓa wannan link device ɗin banda na farko wanda kuke ganin shi, link device ɗin nan za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, ka zo ka taɓa wannan link device ɗin, sai ka danna mobile data, sai ka saka thumbprint ɗinka ko wannan ɗinka. Sai ka taɓa wannan link with phone number ɗin. Bayan ka taɓa wannan link with phone number ɗin, za ka dawo nan guraren. Bayan ka dawo nan guraren, wannan code ɗin suka maka generating a nan guraren na ƙasan nan. Wannan MVV3 ɗin nan za ka kwafe shi. Kowa da irin nashi, za ka kwafe shi ka sassaka shi a nan MVV3 waye waye, ka kwafe su duka gaba ɗaya ka sassaka su a nan guraren. To bayan ka gama wannan, kana gamawa completely, shikenan ka yi login ɗin WhatsApp ɗinka. Za ka ga sun saka maka successful, ka yi login ɗin WhatsApp ɗinka. To a nan guraren abin da nake so shine bayan ka yi login WhatsApp ɗinka, za ka yi minti 15 kana online. Za ka yi minti 15 a WhatsApp kana online. Bayan ka yi minti 15 a WhatsApp kana online, za ka zo ka taɓa, bayan ka yi login WhatsApp, za ka zo ka taɓa nan guraren gurin nan, sai ka ce kai na gani yanzu ban yi login ɗin WhatsApp ba saboda ina tutorial ɗin already na riga na yi login ɗin WhatsApp ɗin, yanzu na buɗe ma sabon account da nake muku tutorial da shi. Sai ka taɓa wannan guraren, za ka ga sun baka kamar yadda suka baka wancan, za ka yi claiming. Ko ba su baka ba, sai ka je ka ƙara. Ka tabbatar cewa ka yi minti 15 a WhatsApp online ɗinka, kana cikin WhatsApp ɗinka. Ko kuma kawai za ma ka iya yin ka bar WhatsApp ɗin a minimize kamar yadda na bar nawa yanzu haka a minimize kawai, kana ya zama kana online kenan, kai minti 15. Za ka zo ka yi claiming wannan. Bayan ka yi claiming wannan, sai ka zo ka samu ko abokinka ko ɗan uwanka ko kuma a cikin wayanka ma idan kana da SIM guda biyu, ko wayan mamanka ko ma waye ne kawai ka samu. Ka tura link ɗin ko a WhatsApp ne, sai ka yi amfani da link ɗin, sai ka ƙara buɗe wani account ɗin da wancan da wannan link ɗin naka. Abin da za ka yi shine za ka zo gurin ka taɓa wannan abun. Bayan ka taɓa shi, sai ka wannan copy link ɗin. Copy link ɗin za ka yi amfani da shi ko ka kai shi WhatsApp ka ajiye shi, ka dawo ka ƙara amfani da shi, ko wani abu makamancin haka ka yi amfani da shi. Bayan ka gama amfani da shi, bayan ka yi shi, kana gamawa za ka zo gurin shi ma za ka ga ya saka maka kamar yadda wannan ya saka maka ɗin, za ka yi claiming. Bayan ka yi claiming ɗin, to shi kenan, sai kuma initiate withdrawal. Shi kenan ka gama komai, za ka yi withdrawal ɗin ₦1,000 farko kenan. To yadda ake withdrawal ɗin kuma shine za ka zo ka taɓa wannan gurin me ɗin. Bayan ka taɓa shi, ka taɓa wannan gurin da kake ganin receiving account ɗin nan, sai ka fara binding account ɗinka. Bayan ka taɓa receiving account ɗinka, a nan gwaran za ka zo ka saka account name ɗinka, sunan account ɗinka. Na biyu kuma nan gwaran za ka zo ka saka account number ɗinka. Na uku kuma nan gwaran za ka zo account guda biyu suke amfani da shi, PalmPay ko Opay. Dole sai ya kasance guda biyun nan, PalmPay ne ko Opay. Bayan ka gama, za ka zo ka taɓa wannan verify ɗin, ka yi submitting, shi kenan ka gama. To wurin withdrawal ɗin kuma shine na farko ne za ka zo ka taɓa initiate withdrawal ɗin nan. Bayan ka taɓa initiate withdrawal ɗin nan, za ka zo ka taɓa ₦1,000 nan. Kana taɓa ₦1,000, zai zo nan gwaran ya gama verify, na gama verify, za ka danna submit ɗin nan. Ina tabbatar maka ko 24 hours ma kuɗinka ba zai ba, za ka ga ya sauka. In kai withdrawal ɗin 1,000 kuma ba za ka ƙara withdrawing ba sai ya kai 5,500. Daga 5,500 kuma sai 33,300, sai kuma 55,000, sai kuma 110,000. Shine abin da za ka ƙara withdrawing. Shine tsarin withdrawal ɗin sai ke tafiya. Kun gane? To abin da za ka yanzu shine in kana so ka rinƙa earning kullum, ka kasance kana online a WhatsApp ɗinka. Shine abin da suke amfani da shi, za su rinƙa baka kuɗi, za su rinƙa biyan ka. To ka tabbatar wannan abu ne wanda ni na riga na yi amfani da shi kuma na ji daɗin shi. Na yi withdrawing, wallahi wannan abu na fita. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Wallahi wannan abu na yi yana fita. Kuma ya kamata ace kowa ya gwada wannan abun. Kuma in kana da wani ɗan uwa ko wani aboki wanda ka san cewa kai ma kana son shi da ƙaruwa, ya kamata ka je ka nuna mai wannan abun ya je ya yi shi saboda kowa ya ƙaru. Sa'annan kuma ina ga wannan shine ƙarshen, shine abin da zan faɗa gaba ki ɗaya wannan bidiyon. Sa'annan kai following wannan channel ɗin nawa saboda ina kawo update masu matuƙar amfani. Ka danna mana alamar subscribe. Sa'annan ka like wannan bidiyon. In kana da tambaya, duk wani abu da ba ka gane ba, ka sa mun shi a comment section. In sha Allah ni kuma zan ƙara maka bayani akan shi. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.